Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai ku zaɓi all,
Da farko dai sunana Magaji Mai Niƙa Ɗanja.
wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗaura bidiyo YouTube su fara sanar da kai.
Idan ba ku manta ba, na ce zan koyar da ku yadda za ku ɓoye sirrinku akan Facebook, musamman mutanen da suke barin lambar wayarsu da account number ɗinsu na Gmail. To ta wannan hanyar mutanen banza bara gurbi suke samu suke muku hacking ɗin Facebook, kuma sai an zo an ƙwace ma idan ka zo na fata ka rasa yadda za ka yi. To da farko farawa, abin da za ka fara yi, za ka shiga cikin Facebook ɗinka, cikin profile ɗinka na Facebook. In Allah ya yarda, idan ka shiga, in dai ka biyo wannan bidiyon yadda na koya maka, in ka aikata haka, wallahi babu mai ƙara ganin lambar wayarka. Bayan na gama muku wannan, in Allah ya yarda a bidiyo na gaba zan kuma gwada muku yadda za ku sa wani babban security a duk duniya babu security sama da shi wanda nake son in koya muku a nan gaba banda wannan. Ku biyo ni mu shiga cikin bidiyon. Yawwa, da farko kun gani yanzu ga Facebook ɗina na shiga. Yawwa, to kun ga yanzu ina jira ya buɗe. Yawwa, to kun ga yanzu ya buɗe. Wannan profile ɗin nawa ne, sunan shi Ɗan Janika. Yawwa, saboda na buɗe shi ne domin technology, don in riƙa koyar da 'yan uwana da abokaina. To bayan da ya buɗe ma, sai ka zo ka shiga nan can sama ɓangaren ka na dama, ga wasu 'yan kayan kayan ƙwaya uku, sai ka taɓa su kamar haka. Yawwa, bayan da ka taɓa su haka, sai ka nemo inda aka rubuta privacy and setting. Ok, afuwan, settings and privacy. Kun gan shi nan, settings and privacy, sai ka taɓa shi. Alhamdulillah. Bayan da ka taɓa shi haka, sai ka zo ka nemo inda aka rubuta settings. Kun gan shi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan da ka taɓa shi kamar haka, idan ba ku manta ba na gaya muku za a ɓoye lambar waya ne, ba mai iya ganin ta, da account da Gmail da za a ɓoye su akan profile, ba mai iya ganin su a duniya. Sai ka zo nan sama inda aka rubuta personal information, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, to kun ga yanzu ya buɗe. Yanzu babu wata wata da za ku yi. Kun ga yanzu nan sama, nan can nan sama, ga sunana a Facebook, Ɗan Janika. To nan ƙasa inda aka rubuta contact info, abinda suke nufi contact information, ma'ana labarin lambar wayarka da wani abu da ka aje contact, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, bayan da ka taɓa shi kamar haka, kun ga nan ga lambar wayata, kun gani, nan kuma ga Gmail ɗina, kun gani. To kun ga wajen wannan lambar wayata, daga nan ƙasa gashi nan an rubuta people, ga ma'ana ga wani ɗan tambari nan na alamar wai world, duk duniya kenan, kowa zai gani. Nan ma kuma danjanika3@gmail.com. To shi kuma gashi nan guraren ƙasa, daga nan ƙasa kenan, shi ma gashi nan kuna gani an sa public. To shi ma duk duniya kowa zai riƙa gani na a Facebook, duk wanda ya hau kan Facebook. To na gaya muku so nake mu riƙa ɓoye lambar wayan mu da asalin account ɗinmu na Gmail. To ba wanda ya isa kuma ya gansu. Sai ka zo wa'annan wannan, yawwa, kun gan shi nan, sai ka taɓa kamar haka akan lambar wayar ka nan gurin za ka taɓa kan lambar wayar taka, za ka taɓa haka. Yawwa, idan ka taɓa, sai daga nan ƙasa, kun gani, kun gani, sai ka zo nan ƙasa, nan ƙasa inda aka rubuta public, sai ka taɓa shi haka. Yawwa, bayan da ka taɓa shi kamar haka, to kun ga wannan na farko public, duk duniya kowa zai ga lambar wayarka. To bari ku gani wannan ɗan good ɗin, in dawo da shi nan ƙasa, sai in gaya muku abin da yake nufi. To kun ga yanzu ya bar wannan ya dawo nan ko. To me aka rubuta a kai? Friends. To abokaina ne kaɗai za su gani a duniya, su kaɗai ne abokaina na cikin Facebook. To bari mu dawo da wannan good ɗin kuma nan ƙasa, sannan in gaya muku abin da yake ciki. Yawwa, to kun ga yanzu ya dawo ko. To ina ya dawo? Only me, ga alamar wani ɗan kwaɗe-kwaɗe nan. To yanzu mun gama da wannan lambar waya, sai mu back. Yawwa, sai mu, to kun ga da ne back, ga nan ya rubuto min kwaɗo ya ce only me. To sai mu baya. Yawwa, bayan da kai baya, sai ka zo nan kan Gmail ɗin naka, shi ma yana da kyau ka ɓoye shi, kada wanda ya gan shi a duniya sai idan ka so a gani. Sai ka danna tsakiya akan shi. Shi ma bayan da ka danna tsakiya akan shi, ga wani guri nan shi ma daga ƙasa inda aka rubuta public, shi ma sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, to kun gani shi ma kamar na lambar wayan nan na iri ɗaya, komai da komai. Sai ku dawo nan ƙasa kawai direct, inda nan ƙarshe inda aka rubuta only me, sai ka taɓa shi. Za ka ga wannan ɗan good ɗin ya dawo nan in dai ka taɓa shi. To bari ka gani. Yawwa, to kun ga ya dawo gurin ko, kun gan shi. To yanzu kun ga sai mu back. To da kun ga da muka yi back, kun gani ya ce shi ma only me, ga alama ɗan wani kwaɗo nan ya kulle kanshi.
To menene ya rage mana? Sai mu back, sai mu ƙara yin back. To in kana so ka tabbatar da wai lambobin nan sun kullu da Gmail ɗin nan ba mai ƙara ganin su, sai ka sake taɓa contact information. To ta tabbata. Kun gani, gashi na kulle ta, ga kwaɗo nan only me, nan kuma Gmail ɗin ga yanan shi ma na sa mishi only me. To idan ka baka wannan shine mataki na farko da ya kamata ka ba wa Facebook ɗinka kariyar da a duniya babu kamata. Amma wannan ƙaramar hanya ce, akwai babbar ta, shi kuma two factor. Ko kai idan ka je ka saita shi, to baka isa ka buɗe wannan profile ɗin naka ba har sai ka jira alert ya shigo kan layinka, ka kalli verification code da aka turo maka, sannan sai ka sa, sannan sai profile ɗin naka ya buɗe. Amma ba mu zo kan shi ba, ina bi ne a hankali ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine mataki na farko. Idan bidiyon nawa ya burge ka, insha Allahu ina buƙata ka yi mini like, sannan ka taɓa min subscribing, sai ka taɓa alamar ƙararrawa. Bayan ka taɓa alamar ƙararrawa kuma sai ka sharing wa abokanka don su ma su ƙaru, saboda abu ne mai rikirkitarwa. Yanzu nan za ka ga an ƙwace maka profile ka kuma rasa yadda za ka yi. To wannan shine mataki na farko. In Allah ya yarda, daga yau zuwa gobe zan yi muku bidiyon da shi kuma duk duniya babu security a ɓangaren Facebook sama da shi insha Allahu. In kuma akwai, to ina buƙatar nima a ɗan ƙara masa ne. In kuma na yi daidai, da Allah ina buƙatar ku yi min comment. Idan kuma na yi kuskure, ina da buƙatar gyara, da ni mai karɓar gyara ne. Tunda dai akwai aya Alƙur'ani ta ce mana wa fawqa kulli zi ilmin alim, lallai kam kowane ilimi akwai saman shi, kuma mun yadda da wannan gaskiya. Daga ni naku Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Za ka iya kira na da Taskar Hikima, za ka iya kira na da Sunna TV Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Na bar ku lafiya. Allah ya kawo mana ruwan sama mai albarka. Duk da yake dai malamanmu sun ce mana gobe asibiti. Insha Allahu idan ba a samu ruwa ba yau Juma'a, to gobe asibiti ana gayyata kowa da kowa ya je masallaci, za a yi addu'a, za a yi sallah, a yi addu'a, a roƙi Allah, Allah ta'ala ya kawo mana ruwa. Kuma ni na fahimci duk wanda kaga ya je gurin sallar roƙon ruwa, to wallahi malam ya yarda shi mai laifi ne a gurin Allah, ya je ne neman afuwa. Duk wanda kaga bai je gurin roƙon ruwan nan ba, babu uzurin komai, haka nan kawai bai niyya zuwa ba, to tsakani ga Allah yana da ja, kamar shi bai da laifi ne a gurin Allah. To Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ta'ala kuma shi yafe mana. Daga ni naku Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Bidiyo na gaba zan gwada muku, kar ku manta, ku tuna min in ma na manta, duk duniya babu security da yafi wannan wanda nake shirin koya muku a yanzu ɗan nan gaba kaɗan, daga yau, daga gobe zuwa jibi zan yi bidiyon, zan aiko muku da shi insha Allahu. To amma alama taɓa wannan ƙararrawa, to ta wannan hanyar ce zaka samu daman kallon duk abin da zan yi in tura a channel YouTube ɗina mai suna Sunna TV Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Na bar ku lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am.